Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. Dago idanunsa yayi ya zuba mata yana kallo. Saurin ja da baya Imara ta yi ganin yadda idanunsa suka yi wani irin ja, jijiyoyin kansa suka tashi. A hankali ya fara takowa zuwa inda take tsaye. Baya Imara ta fara yi har sai da ta je jikin ƙofar. Hakan ya sa ta makale a jikin ƙofar, cikin tashin hankali take faɗin, "Menene haka? Ka matsa daga kusa da ni. Ni tafiya zan yi. Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Zan yi maka bayani, kar ka cutar da ni." Ritsa idanu Aban yayi, bata yawo ne ba ta ji ya ja hannunta. Kai tsaye kuma ɗakin sa ya shiga da ita. Bai lura tarin hotunan da ke zube akan kafet ba. Ya cilla ta kan gado, jikinsa na wata irin rawa, sai haɗa gumi yake yi. Imara ta kasa gane abin da yake nufi. Gaba ɗaya tunaninta ya tsaya cak. Me Aban ke shirin aikata mata? Me ya same shi haka har ya fita daga cikin hayyacinsa? Fashewa ta yi da kuka, ta tashi da niyyar guduwa, sake hankaɗa ta kan gadon yayi, sannan ya bi kanta. Zuwa sannan ko numfashi kwakwara ba ta iyawa. Ganin yadda yake abu a gaggauce ya sanya ta rintsa idanunta. Duk yadda ta so ta kwaci kanta a wajen Aban, amma kasawa ta yi. Tana ji tana gani ya raba ta da kimar ta ya mace, wadda ko mijin da ya aure ta bai aikata hakan a gare ta ba. A hankali ya buɗe idanunsa ya zuba mata yana kallonta. Gaba ɗaya ba ta cikin hankalinta don ko numfashi ba ta yi. Da ƙyar ya iya tashi daga kwancen da yake, ya ja jikinsa zuwa inda take. Buga ƙofar da ya ji an yi ya sa ya ɗago yana kallon ƙofar cikin tashin hankali. "Aban, Aban," mama ce ke kiran sunansa tana ƙara buga ƙofar. Girgiza kai ta yi ganin bai buɗe ba, ta juya tana cewa, "Ko ina ya shige kuma Allah masani, yaro sai nunkufurci." Wata wahalalliyar ajiyar zuciya Aban ya sauke, ya saki handle ɗin ƙofar ya juya zuwa inda take. Fuskar ta ya taɓa ya ji wani irin zafi. Durƙusawa ya yi a wajen yana tunanin abin da ya kamata a ce ya yi. Ya kai minti 5 kafin ya tashi shiga ban ɗaki ya yi wanka, sannan ya fito jikinsa sanye da rigar wanka. Da idanu kawai ya bi ta don har lokacin bata farka ba. Ya ƙarasa inda take ya sunkuya ya ɗauke ta kai tsaye kuma ya ban ɗaki da ita. Mama na fita ta haɗu da Khalil a korido. Kallonsa ta yi kafin ta ce komai ya ce, "Har kun dawo mama?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Ina ka ga Aban? Neman sa nake tun ɗazu. Dare na yi, sai yaushe zai shirya ya tafi wajen matarsa ne?" Shiru Khalil ya yi sai kuma ya ce, "Wai har yanzu bai tafi ba? Ni ban gan shi ba tun ɗazu. Kuma an duba baya ɗakinsa." Girgiza kai mama ta yi ta ce, "Baya ciki, dan na yi ta bugu bai buɗe ba." Shiru Khalil ya yi sai kuma ya ce, "Zai iya yiwuwa fa yana ciki mama, kin dai san halinsa, amma bari na kira Kamal, duk yanda ake ciki na san shi ya sani." Oke ta ce ta sauka daga benen. Da idanu Khalil ya bi ta sai kuma ya shige ɗakinsa. Tsaye yake jikin ƙofar ya harɗe hannuwansa a ƙirji ya zuba mata idanu. Kuka sosai Imara take kamar ranta zai fita. Ba ta taɓa tsammanin haka daga gare shi ba, ba ta yi tunanin zai iya aikata mata irin wannan rashin imanin ba. Ashe daman duka maza haka suke, ba su da amana? Me yasa haka ke faruwa da ita? Wannan tunanin ne yasa ta sake fashewa da wani sabon kuka. Tabbas ta yi ganganci na yarda da wani ɗa namiji bayan abin da Mahir ya yi mata. Mahir ya cutar da rayuwarta. Shine bayan dukkan abin da ya yi mata ya kuma haɗa ta da wanda zai ci mutuncinta. A hankali ya shiga takowa har inda take zaune. Zama ya yi a gefenta ya yi shiru ba tare da ya ce mata komai ba. Shashshekar kuka ta ci gaba da yi, tana son tashi ta bar ɗakin sai dai ba ta da wannan kuzarin. Wani zazzafan numfashi Aban ya sauke bai ce mata komai ba. Ya tashi ya ɗauki makullin motarsa kawai ya yi waje. Da idanu kawai Imara ta bi shi har ya fice daga ɗakin. Sai ta fice da wani sabon kuka tana jin ƙirjinta na wani irin zafi. A zaune ya samu mama a falo ta zuba tagumi, tana ganin sa ta miƙe tsaye ta ce, "Daman kana ciki Aban, ka kalli lokaci kuwa, sai yaushe ka shirya tafiya ne?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Sai da safe." Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya. Ka kula." Bai sake cewa komai ba yayi hanyar waje. A compound ɗin gidan ya samu su Jadda sun dawo. Tana ganin sa ta ƙaraso inda yake ta fashe da kuka. Girgiza kansa yayi ya ɗan rungume ta cikin sassanyar muryarsa ya ce, "Me kuma ya faru matar?" Tana kuka kamar ƙaramar yarinya ta ce, "Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Shikenan na daina ganin ka kullum?" Ya ce, "Wa ya faɗa miki?" Ya tambaya yana kallonta. Share hawayenta ta yi ta ce, "To ba gashi kayi aure ba, ai yanzu a gidanka za ka dinga zama." Murmushi yayi ya ce, "To ko za ki bi ni ne?" Waro idanu ta yi ta ce, "A'a, rufa min asiri, ni kan ba sallamammiya ba ce." Kallonta kawai Aban yayi ya ce, "Maza je ki kwanta ki yi bacci."
Saboda kin gaji kin ji, gobe zan tawo miki da nama. Washe baki Jidda ta yi ta ce, to dan albarka, Allah ya baka abin da kake nema. Ya amsa da amin yana jin kumatunta. Gaba yayi inda su Umaima ke tsaye, suna ganin sa suka rungume shi suna kuka. Dan haɗe fuska yayi ya ce, menene haka? Cikin kuka Nana ta ce, yaya shikenan ka tafi? Hararta ya ce, tunda duniyar zan bari ko? Turo baki ta yi ta ce, to gobe za ka zo amma ko? Girgiza mata kai yayi, ta sake fashewa da kuka. Murmushi yayi ya ce, zan zo ko dan na ganku. Sai a sannan ne ta yi murmushi ta ce, to yaya, sai ka dawo. Jinjina kansa yayi ya kalli Umaima wadda bata ce komai ba ya ce, Umaimatu. Sake fashewa da kuka ta yi, ya waro idanu yana murmushi ya ce, to sai an jiman ku, kar ku manta ayi addu'a idan za a kwanta. Gyaɗa masa kai suka yi, ya shafa kansu sannan ya shige mota. Ko da suka shiga ciki, mama suka samu zaune ta yi shiru, da mamaki ta ce, na gan ku ku kaɗai, ina Imara? Nana na kallon ta ce, ai bata je ba, zazzaɓi take tun ɗazu shine ta kwanta a ɗaki. Tashi mama ta yi ta ce, subhanallah, amma ai da kin faɗa tun ɗazu da Aban ya duba ta kafin ya tafi. Maybe ma ya duba tan fa, cewar Nana tana ƙoƙarin hawa sama. Da idanu kawai Umaima ta bi ta. Mama ta ce, Umaima, je ki duba min ita dan Allah. To kawai ta ce, sannan ta tashi ta bar wajen. Nana na hawa sama kai tsaye ɗakin Imara ta shiga. Ganin bata ciki ya sanya ta fito ta shige ɓangaren Aban dan ta tabbatar tana can. Bata samu kowa a falon ba, haka yasa ta shige bedroom ɗin. Shashshekar kukan da ta ji ya sanya ta ƙarasa da sauri. Zaune ta same ta gefen gado ta sunkuyar da kanta. Jiki a sanye Nana ta ƙarasa tana kallon ta tace, Imara, lafiya? Me kike wa kuka? Imara bata iya cewa komai ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Zama Nana ta yi a gefenta ta kama hannunta, jiki babu ƙwari ta ce, menene ya faru? Dan Allah ki faɗa min. Wani abin yayi ya ce miki ko kuwa ke ce kika ce masa kina son sa? Ban ce karki wannan wautar ba Imara. Bana son sa, wallahi bana son sa Nana. Kwata kwata bana son ganin sa. Bana so na ji muryar sa ma, na tsane shi, na tsane shi wallahi, kuma na tsane kaina. Bana son wannan rayuwar, mutuwa nake so na yi Nana. Ki taimake ni dan Allah, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba. Dole ne in mutu, ba zan iya ci gaba da jure wannan tashin hankalin ba. Zuciyata zafi take min Nana. Mutuwa ce kawai za ta zamar min sauƙi daga waɗannan masifin da nake shiga. Ki taimake ni Nana, dan Allah ki taimake ni please. Goge mata hawaye Nana ta shiga yi tana girgiza kanta. Murya can ƙasa ta ce, ki daina faɗin haka Imara, ki yarda da ƙaddara. Dukkan abin da kika ga ya same ki daman Allah ya rubuta a rayuwarki, ba a sauya ƙaddara. Idan da zaki ga masifar da wani ke ciki zaki gane ki a aljanna kike. Mutuwa ba ita ce hutu ba Imara, kuma ki sani ba za ki mutu ba duk son ki da ita har sai lokacin da Ubangiji ya ɗibar miki ya ƙare. Na sani akwai ciwo kuma akwai zafi, amma ki daure, ki mai da komai ba komai ba Imara. Ki dinga yin addu'a a kowanne lokaci, sannan ki guji dukkan wani abu da zai zame miki ɓacin rai. Idan har yaya Aban ne matsalar ki, to ki manta da shi, yayi auren sa, kawai ki rabu da shi. Kina da kyau, kina da kyan hali, saboda haka za ki samu wanda yake son ki. Dan Allah ki cire komai a cikin ranki, ki manta da dukkan wani abin da ya faru, ki fuskanci abin da yake gaban ki. Kin ji Imara? Gyaɗa mata kai Imara ta yi, sai kuma ta sake sunkuyar da kanta ƙasa, ta fashe da wani sabon kuka. Idan ta tuna abin da Aban ya yi mata, sai ta ji ba za ta iya ci gaba da zama a cikin gidansu ba, domin bata san abin da hakan zai haifar ba. Tashi Nana ta yi ta ce, tashi mu tafi kin ji. Mummunar bugawa kirjinta yayi don ta san ba za ta iya zuwa ko ina ba. Ta kalli Nana sai kuma ta girgiza mata kai a hankali ta ce, ni kafa ta ciwo take yi, a nan zan kwana. A nan kuma Imara? Gyaɗa mata kai ta yi ta kwanta akan gadon ba tare ta sake cewa komai ba. Ajiyar zuciya kawai Nana ta sauke ta juya ta bar ɗakin. Tana jinjina soyayyar da Imara ke wa Aban. Kai tsaye ɗakin mama ta shiga, lokacin har ta sauya kaya zuwa na bacci. Ta kalle ta tace, ya jikin nata? Numfasawa ta yi tace, da sauƙi alhamdulillah, yanzu ma ta samu bacci. Jinjina kai mama ta yi tace, to Allah ya ƙara afuwa. Idan ya sauko gobe da safe ne sai a kai ta asibiti. Oke Nana tace, sanin ta juya ta bar ɗakin. Washe gari a hankali ya tura ƙofar ɗakin ya zuba mata idanu. Baccinta take yi hankali kwance, ba ta da alamar tashi. Ƙarasawa yayi murya a shaƙe ya ce, Jidda, ke Jidda. Buɗe idonta ta yi tana kallon sa tace, dan Allah yaya ka bar ni na yi bacci, na gaji sosai wallahi. Yace, ita kuma sallar bata gaban ki ko? Tashi zaune ta yi tana kalle kalle sai kuma ta ce, 10 ta yi ne? Da wani irin mamaki Aban ya kalle ta kafin ya ce, sai 10 ta yi zaki tashi ki yi sallar asuba kenan? Kina cikin hayyacinki kuwa ko dai akwai abin da ke damun ki? Girgiza kanta ta yi bata ce komai ba, ta tashi ta shiga ban ɗaki. Da idanu kawai ya bi ta sai kuma ya fice daga ɗakin. Karfe 10:20 ta sako daga sama, tana sanye ne da wasu English wears, riga ce t-shirt mai ƙaramin hannu, sai wani mini skirt wanda ko gwiwa bai rufe mata ba. Ta saki gashin kanta ya sako kafaɗarta. Zaune ta hange shi idanunsa makale da glasses yana kallon system ɗin gabansa, da alama waya yake da wani. Tsaye ta yi kusa da shi tana kallon sa, ganin yadda yake murmushi kamar ba shi ba, za ta iya cewa rabon da ta ga murmushinsa haka har ta manta. Girgiza kai yayi ya ce, shikenan an jima zan kira ki. Da Larabci yayi.
Yi maganar hakan yasa Jidda taɓe baki ta shige kicin ta bar wajen. Sanda ta fito har ya kammala ya bar wajen, ta zauna kusa da inda ya ajiye system ɗin nasa. Ta shiga shan tea ɗinta hankali kwance, tana tunanin abin da ya faru jiya, ko Imara ta bar gidan. Tana zaune tana wannan tunanin har ya sako cikin wani yadi mai azabar kyawu, plain mara ado. Sosai yayi masa kyau, duk da bai cika saka kayan Hausawa ba, amma idan ya saka suna karɓar jikinsa. Makullin da ta gani a hannunsa ne ya sanya ta ce, "Yaya, ina kuma zaka je?" "Gida mana," ya bata amsa a taƙaice. Baki buɗe Jidda ke kallon sa ya ɗauki wayarsa. Tashi ta yi tana kallon sa kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma daga tarewar mu jiya har zaka fara zuwa gida, ni kaɗai zan zauna a gidan kenan. Oh, akwai wani abu da zan yi miki ne ko kuwa dan jiya kika tare ba ni da yancin fita a yau?" Shiru Jidda ta yi tana kallon sa har ya fice daga falon. Girgiza kanta ta yi kamar za ta haukace, ta haye sama da gudu. Ɗakin ta shiga ta ɗauki wayarta ta danna lambar Munsi. Kira biyu ta ɗaga cikin tashin hankali Jidda ta ce, "Wallahi da gaske asiri bai ci shi ba, ya fita ya bar gidan nan. Don haka ku zo, ina cikin matsala wallahi." Tsaki Munsi ta yi ta cikin wayar ta ce, "Daɗi na da ke banza ce wallahi. Dama za ki hana shi fita ne, ke ba buƙatar ki wannan yarinyar ta rabu da shi ba, kuma na san in dai ta ba wa mutum wannan shayin ya sha, to yanzu wata maganar ake a gidan, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ni yanzu ina hotel, amma idan an jima zan zo." Murya a sanyaye Jidda ta ce, "To sai kin zo ɗin." Daga haka ta kashe wayarta. Shiru ta yi, sai kuma ta shiga kiran lambar mominta domin ta samu bayanin halin da ake ciki. Bayan sun gaisa ta ce, "Momi, ya ake ciki ne akan me fa Jidda?" Murmushi ta ce, "Imara mana, tana gidan ne?" Girgiza kai momi ta yi ta cikin wayar ta ce, "Ke dai akwai shashasha wallahi. Ina ruwanki da ita, ina ma za ta je, ke dai bakin bar gidan ba? Ke abin da yake gaban ki kawai." Turo baki Jidda ta ce, "Ni fa ba wani abin nace ba momi, kawai ina son sani ne." To bata bar gidan ba, tana nan. Kashe wayar Jidda ta yi ta ajiye ta tana tunanin abin da ya faru, ko dai bata bawa Khalil shayin nan ya sha ba. A can gida kuwa banda washe baki babu abin da Jadda ke yi, sai kai nama bakinta take yi. Kasancewar sun tafi makaranta ya sanya gidan shiru babu hayaniya. Kallon mama yayi ya ce, "Na manta wasu takardu, bari na je na ɗauko." To kawai ta ce masa, ya tashi ya haye sama. Da idanu Jadda ta bish ta ce, "Oh yaro ɗan albarka, irin wannan nama haka mai daɗi sai na rage wa jikokina." Murmushi kawai mama ta yi ta tashi ta shiga kicin don ƙarasa aikin da take yi. Kai tsaye ɗakin Imara ya shiga, yayi sa'a tana zaune a gefen gado domin bata je makaranta ba, ta zuba uban tagumi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙarasa ɗakin. Zama ya a gefen bedside drawer ya ƙura mata idanu yana kallonta. Tashi Imara ta yi za ta fice daga ɗakin duk da yadda jikinta yake babu ƙwari. Shan gabanta yayi yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba. Sauya hanya ta yi ta ga ya sake biyo ta. A zafafe ta ce, "Malam, ka matsa min hanya na shige." Bai ce mata komai ba, haka kuma bai matsa daga inda yake ba. Sake hassala ta yi kamar za ta rufe shi da duka ta ce, "Na rantse da Allah idan baka matsa min daga hanya ba zan yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Ka daina bibiyar rayuwata, mugu kawai azzalimi." Murmushi kawai yayi yana kallanta ganin yadda take masa tsiwa kamar wata sa'ar sa ya ce, "Me zaki yi idan ban matsa daga hanyar ba? Me zaki yi? Eh, ko duka na zaki yi ko kuma zaki rama abin da na yi miki ne?" Wasu zafafan hawaye ne suka fara zuba akan fuskarta, bakinta na rawa ta ce, "Ba zan rama abin da ka yi min ba, amma ka sani Allah zai rama min. Da sannu zaka gane kuskuren da ka aikata, kuma wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Mugu azzalimi kawai wanda bai san darajar." Bata ƙarasa ba sakamakon tsawar da ya daka mata ya sanya ta yi shiru tana muzurai. Cikin takunsa na isa ya ƙaraso inda take, hannayensa zube cikin aljihun wandonsa. Ja da baya Imara ta fara yi tana bin sa da kallo ganin yadda yake kusantar ta. Sai da ta makale jikin bango sannan ta tsaya tana kallon sa har ya ƙaraso dab da ita, tana iya jin hucin numfashinsa. Sun koyar da kanta ta yi don duk rashin kunyarta tana jin tsoronsa. Kafe ta yayi da idanu yana mata wani irin kallo mai kama da na tuhuma. Turo baki ta yi, muryar ta na rawa ta ce, "Ni ka matsa na wuce, ni wallahi ba 'yar iska ba ce." Kyakkyawan murmushi Aban yayi idanunsa makale cikin nata ya ce, "To waye dan iska? Ai dai Allah ya hana kuma babu kyau irin haka, ni ka matsa na tafi." Hannunsa ya kai fuskar ta ya shafa sannan ya ce, "To ko babu kyau din ni haka zan yi." Wata iriyar bugawa kirjinta yayi kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan ƙaunar da kake yi wa Annabi ka yi haƙuri, ni barin gidan ma zan yi, wallahi zan tafi, ba zan sake dawowa ba, kar ka yi min komai dan girman Ubangiji." Yanda take maganar a tsorace ya sanya Aban yin murmushi cikin son sake tunzura ta ya ce, "Ki bar gidan nan, to ki je ina kenan? Ko kin manta laifin da kika aikata ne? Mahir na neman ki, saboda haka ki tabbata idan kika bar gidan nan to kurkuku zaki shiga." Fashewa da kuka Imara ta yi, ta yi saurorin gume shi, jikinta na rawa ta ce, "Dan girman Allah ka taimake ni, na rantse da Allah ban kashe Amir ba, ba ni bace, sharri aka yi min. Wa zaki faɗa wa haka ya yarda bayan ke ce wadda aka gani da wuka a hannunta kuma a kusa da Amir ɗin?" Dago kanta ta yi tana kallon sa cikin kuka ta ce, "Ba ni bace, wallahi ban kashe Amir ba, ina son na taimake shi ne kawai, dan Allah.
Ka sa su fahimta, na san kai ba za ka cutar da ni ba. A sanyaye ta ƙarasa maganar, sannan ta sake rungume shi tana kuka kamar ranta zai fita. Murmushi kawai yayi, sannan ya zare ta daga jikinsa, ya rago fuskar ta yana kallon ta ya ce, "Ba kya so a kama ki?" Saurin gyaɗa masa kai ta yi ya ce, "Okay, fine, don haka ki dukkan abin da na ce miki, ba za ki taɓa saɓa umarni na ba. Dole ne ki yi min biyayya, babu rashin kunya, babu tsiwa, sannan babu faɗawa wani sirri na. Kin amince da hakan?" Gyaɗa masa kai ta yi, fuskar ta caɓa-caɓa da hawaye. Shafa kanta ta yi ya ce, "Good girl, oya je ki wanke wannan fuskar." Kamar ba wacce ta gama yi masa rashin kunya ba, haka ta shige ban ɗaki da gudu. Girgiza kansa kawai yayi, sannan ya juya ya fice daga ɗakin. A ɓangaren Munsi kuwa, tsaki ta ja tana ƙoƙarin ɓare ayabar da ke gabanta ta ce, "Ke banza ce ai, ki bari zuwa wani lokacin ki gani mana idan bai ji maganar ki ba. Kuma ma ai ke ce kika ce kin fi son namijin da ya san kansa ko? Ba kya son juya namiji, to yanzu menene na damuwa kuma?" Numfasawa Jidda ta yi ta ce, "Ni ba wannan ne ya dame ni ba, maganar yarinyar nan ne, bata bar gidan nan ba fa, tana can. To kin ga ai ba ni da sukuni, kuma maganar da muke yi yanzu fa yana can, ni kawai bata kwanta min a rai ba ne wallahi." Tuntsirewa da dariya Amrish ta yi ta ce, "Jidda kenan, ki bar wannan tunanin mara amfani, kin fa san wane ne Aban, shi fa ba irin wannan mazan ba ne mai bin kowace mace. Kwantar da hankalinki, ki cire wannan yarinyar a cikin ranki. Ko ma menene, ai yanzu ke matarsa ce, kuma kin fi kowa kusanci da shi." Kallon Amrish ta yi sai kuma ta ce, "Shikenan, tunda kun ce haka ne, zan kwantar da hankalina, amma ni roƙon da nake, Allah ya sa ta bar gidan nan, kowa ma ya huta. Ni ko Khalil ɗin ma ya sha shayin oho, ko me ya faru Allah masani." Taɓe baki Munsi ta yi tana danna wayar ta ce, "Ai wallahi kowane irin mutum ne, duk ƙarfin namiji, duk juriyarsa, idan har ya sha wannan maganin to an gama. Saboda haka ko ma wane ne ya sha, to fa ita kam tana ruwa, sai dai idan bata tsaya a inda yake ba." Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Ai kuwa in dai haka ne to komai ma ya faru, saboda yarinyar ba ta da gaddama. Na san da nace mata ta zauna ya sha a gabanta ta zauna, sai dai kawai idan ɓoyewa ta yi ba ta son a sani shi yasa. Munafuka kawai, Allah ya sa ma ta samu ciki." Fashewa suka yi da dariya. Amrish ta ce, "Irin wannan tsana haka, kar fa a ce kuna da wata alaka. Allah ya tsare ni da alaka da wannan mayyar yarinyar, ita ɗin banza. Jidda ce fa, Hawwa'u Fadil suna na fa. Haba, ai hakan ba za ta taɓa faruwa ba." Jinjina kai Amrish ta yi ta ce, "Kuma fa haka ne, to mu dai Allah ya sauwaƙe kawai, amma ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da zamanki a gidan mijinki kafin mu ma namu lokacin ya zo." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Ke ce ai ki faɗa wa Mahmud kawai ya fito a sha biki kin ki." Rike baki ta yi ta ce, "Ni yar gidan aure yanzu, ko dai Allah ya ba ku sa'a, amma mu kan ba yanzu ba. Cabɗe jan, ai sai ku yi ta zama." Jidda ta faɗa tana dariya. A ɓangaren su Jadda kuwa, tunda ta fara magana yake murmushi kawai yake kallanta. Kallonsa ta yi ta ga bai ce mata komai ba, hakan yasa ta haɗe rai ta ce, "Ka ji sallamamme, ne zaka wani dinga kallo kamar ka samu mahaukaciya?" Girgiza kansa yana murmushi ya ce, "A'a fa Jadda, Allah ya baki haƙuri idan kin ji haushi, ni ba wannan ba, dama ina so na faɗa miki wata magana ne. Dan girman Allah Jadda, kar ki nuna ɓacin ranki, kin ji?" Gyara zamanta ta yi tana kallon sa ta ce, "Ina jin ka." Numfasawa yayi kafin ya fara magana ya ce, "Kin ga dai an ɗauki lokaci baki ziyarci family ɗinki ba. Jadda, kin san suna son ki ko? Kuma suna ƙaunar ki. Idan har zaki yanke wannan hukuncin to zai zama kamar kin yanke zumuncin da ke tsakani ne. Har ga Allah ba wai dan wani abu na yi maganar nan ba, kawai ina so na ga komai ya zo ƙarshe ne. Saboda rayuwa fa tafiya take yi Jadda, aƙalla an ɗauki shekaru kusan 20 baki ko waiwaye su ba, kuma kin ga." Shiru yayi ganin irin kallon da take masa. Girgiza kai ta yi tana kallon fuskarsa a haɗe ta fara magana da cewa, "Magana kake yi min akan Odaid? Magana kake yi min akan abin da ya shafi danginka ko? Kana magana ne akan mahaifinka ko Aban? Ka manta duk abubuwan da suka faru? Ka manta ko Aban? Ko dan kana da zuciyar yafiya ba irin ta mahaifinka ba? Aban, mahaifinka bai damu da ni ba, duk da kasancewa ta mahaifiyarsa, ka san da hakan kuma ni ma na sani. Ba ma ni ba, kai kanka bai damu da kai ba. Ko ka manta irin rayuwar da kuka yi a cikin gidan? Ka manta Aban? Idan ka manta bari in tuna maka. Mahaifinka baya son ka, baya ƙaunar ka, ya banzatar da rayuwarka a lokacin da kuka fi buƙatar kulawarsa. Bai ji tausayin ku ba, bai yi tunanin irin halin da za ku shiga ba. Sannan ya ci amana ta, ya cutar da ni, ya salwantar min da ɗana, wanda ba zan taɓa mantawa ba Aban. Ya raba ni da ita ba tare tunanin halin da zan shiga ba a matsayina na mahaifiyarsa. Shine yanzu kake son na je inda suke? Shine yanzu kake son na ziyarce su? Ko da wasa ya taɓa gwada zuwa inda nake, ko bai san inda nake ba? Nace maka bai sani ba ne? Ka faɗa min Aban. Tell me Muhammad, Fahad ya damu da ni ne? Ya damu da ni nace maka? Rungume ta Aban yayi ya shiga shafa bayanta ganin yadda take kuka da hawaye. Murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry Jadda, ban manta ba, wallahi ban manta ba Jadda, amma ni a wajena duk wannan ya shige. Ko me yayi mana yanzu ya gane in daidai ne ko kuma kuskure ya aikata. Abu ɗaya ne wanda har yanzu na kasa mantawa da shi, ita ce Janan. Na so a ce tana tare da mu yanzu.
Jadda, ina kewarta sosai, she is like mother to me, amma na rasa ta a lokacin da ban yi tsammanin haka ba. Ta tafi ta bar mu Jadda, don Allah ki yi haƙuri ki daina kuka Jadda, ba zan iya jurewa ba kin ji, ba zan iya jure ganin ki kina kuka ba. Jinjina masa kai ta yi tace shikenan, amma don Allah Aban, kar ka sake yi min irin wannan maganar, don Allah bana so, zuciyata zafi take min. Goge mata hawaye yayi yace insha Allahu Jadda. Misalin ƙarfe 12 ya fito daga ɓangaren Jadda, zaune ya samu mama tana magana da Imara. Kallonsa ta yi tace sai yanzu kenan? Gyaɗa mata kai yayi, ya kalli Imara wadda sun koyar da kanta. Dan murmushi ya ce kina zaune ke kaɗai a gidan? Taso mu je gidan amarya. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, mama ta yi saurin faɗin. Ai kuwa dai ta zauna ita kaɗai, idan ta je ta ɗan ji daɗi. Da idanu kawai Imara ta bi ta sai kuma ta kalle shi, fuskar ta haɗe kamar za ta yi kuka. Tashi ki ɗauko hijab, mama ta faɗa tana kallonta. Bata ce komai ba, ta tashi tana jan ƙafa ta yi ciki. Da idanu kawai ya bi ta sai kuma ya nemi waje ya zauna yana danna wayarsa. Ta kai minti 5 kafin ta fito tana sanye da wata abaya peach color. Kallo ɗaya yayi mata ya miƙe yana kallon mama ya ce na tafi. Okay ta ce sannan yayi waje. Kallon Imara ta yi ganin ta tsaya ta ce ki je mana. Tura baki ta yi sannan ta bi bayansa. A mota ta same shi ta buɗe ta shiga tana kallon waje. Bai ce mata komai ba, yayi wa motar ki suka bar gidan. Sai da yayi nisa sosai sannan ya ce ina jakar kayan naki? Da mamaki ta kalle shi sai kuma ta ce kayan me kuma? Ni me zan yi da kaya? Idanunsa akan titi yana murmushi ya ce oh, ai kwana 2 zaki yi mana kafin ki dawo. Da wani irin mamaki Imara ta kalle shi sai kuma ta jinjina kanta ta fashe da kuka. Tsayar da motar yayi ya zuba mata idanu yana kallanta. Kuka sosai take kamar karamar yarinya. Ko da wasa bai yi yunkurin hana ta ba, sai ma murmushin da yake yi abinsa. Sai da ta yi kukan ta ya ishe ta sannan ta kalle shi ta ga yana mata dariya. Sake fashewa ta yi da kukan cikin shagwaba ta ce ni ka maida ni gida, wallahi ba zan kwana ba. Yanda ta yi maganar ya sanya ya limshe idanu sai kuma ya ce ai ba wani dadewa zaki yi ba, kawai kwana 2 ma ya isa. Baki buɗe take kallon sa sai kuma ta ce ni ba na so, gida za ni, ka sauke ni na hau napep na koma gida. Oh, dama kin san gidan ne wai? Turo baki tai ta ce ai ko ban sani ba zan tambaya. Jinjina kai ya kuma yi ya ce haka ne kuma, shikenan yanzu mu je, an jima sai na sako ki a napep ɗin. Da idanu kawai ta kalle shi sai kuma ta ɗauke kai tana turo baki. Ki yayi wa motar sannan suka ci gaba da tafiya. Har suka ƙarasa gidan kuma babu wanda ya sake cewa kowa komai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.